بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci da muke karatu a cikin wannan masallaci na a Masjid Al-Ansar, wanda aka fi da suna masallacin Mai Sola. A yau ɗin nan 27 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447, a cikin wannan littafi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 203. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu da abin da adidin. Ko za ka ƙara wani bayani?
Eh, kafin ƙara. Shi ne ke ta sauri.
Eh. Na. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam yake cewa min tamami amalil hajj, yana daga wato cikar ayyukan haji, al-maqam bi Mina, zama a Mina, yawmain, kwana 2, aw salasa ayyam, ko kuma kwana 3, min yawmin nahar, daga ranar wato sallah. Wal hajjaj fi libasim al'adi, alhazai suna cikin tufafinsu na al'ada, wa zihim al-mu'tad indahum, wato ƙawarsu wadda suka saba da ita a aurensu, liyatamayyazu ba'da taswiya bi tajarrud fi libas al-ihram, wato don su bambanta da juna bayan wato sun yi zama abu guda wato cikin kayan ihrami. A fata'arafu fi ma bainahum, wato sai su yi sanayya a tsakaninsu, ka gano wayancan 'yan ƙasa kaza ne, ga kayansu nan, wayancan 'yan ƙasa kaza ne, ga kalar kayansu nan, haka dai. A wa fi dhalikal hin, a wannan lokaci, umiru, an hore su, wa umira sa'irin nasu, an kuma hore sauran mutane, fi jami'il aqdar al-ard, wato a dukkan sasannin duniya, an yi tashara kuma a su yi tarewa da su, fi zikrillahi tilkal ayyam, a cikin ambaton Allah a wayannan kwanuka. Fa qala Allah, sai Allah man sarki ce, mukhadiban lil hajjaj, yana mai magana da alhazai, wa gairihim, da waninsu, taba Allah, suna masu biya gare su. Allah ya ce wa zikrullah, kuma ku ambaci Allah, bi takbiri, da yin kabbara, inda ramil jimar, wurin jifar wato jamrori, su ne abin da Hausawa ke ce ma jihar shaidan. Wa kalbar salawatul mafruda, da kuma bayan wato salloli na farilla, al-khamsata, wato salloli guda 15, min zuhur yawmin nahar, tun daga azahar ta ranar sallah wato har asuba ta rana ta huɗu. Wa alal adahi wal hadaya, sannan kuma ana ambaton Allah wurin wato layya, yanka layya, bismillahi Allahu akbar, a wal hadaya, da kuma yanka hadaya wato a can Makka, fi ayyamin ma'dudat, wato a cikin waɗannan kwanuka ƙididdigaggi, ai ayyamu tashriq a salasa, su ne abin da ake ce ma ayyamu tashriq, wato kwanuka na shanya nama, wato da ake ce ma ayyamu tashriq. Da yake wancan lokaci ba na'urori akwai ba na aje nama, to suna shanyawa ne sai ya zama ya bushe don ya zama ana iya aje shi, to shine sai ake ce musu ayyamu tashrik. Faman ta'ajjala, wanda ya gaugauta, ai ista'jala bin nafar min Mina, ya gaugauta ya bar Mina, fi yawmain, cikin kwana 2, ai fi thani ayyamit tashrik, cikin kwana 2, kwana na biyu na waɗannan kwanuka da ake ce ma ayyamut tashrik, ba da rami jimari, bayan yayi jiwa jamrori, wato wuraren jiwa, fala isma alai, babu laifi a kan shi.
Bai ta'ajili, da gaugawa da yayi kwana 2 kawai ya wuce kewa te. Wa man ta'akara, wanda kuma ya jinkiri, biya hatta bata lailatul salis, wato hayar kwana dare na 13, wato warama jimari, yayi jifa a kuma wannan rana ta uku, fala isma alai, shi ma babu laifi a kan shi, bi zalika, da wannan. Ayyuhum mukhayyaruna fi zalik, ma'ana an ba su zaɓi a cikin yin wannan. Wa nafayil ism, kore zunubi, liman ittaqa, ga wanda ji tsoron Allah, fi hajjihi, ga hajjin shi, la'annahu alhajj fil haqiqa, domin shine alhaji ga haqiqa ne. Wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annakum ilayhi tusharun, lalle ku zuwa gare shi ne ake tara ku ranar alkiyama. Fa yujazikum bi a'malikum, sai Allah madaukin sarki ya saka muku da ayyukan da kuka aikata a nan duniya. Fama arafa yaqinan, wanda duk ya sani tabbace, annahu yusharu ila Allah, cewa za a tara shi zuwa ga Allah madaukin sarki, fala yukhalifu fi ma'murati, baya saba musu ga abubuwan da ya horo, wa manhiyati, da kuma abubuwan da ya hana. Wa ba da an bayyana ta'ala ba'd al-ahkam diniya, bayan Allah madaukin sarki ya bayyana da wasu hukunce-hukunce na addini, wal ijtima'iyya, da kuma na zamantakewa tsakanin jama'a, akaza yuzakkirun nas, sai ya kama tunatar da mutane, bi mawa'iza qayyima, da abubuwan wa'azi masu daraja, li yazidu biha tamassukan bidinihim, don su ƙara riko wato da addinin su. Fa qasamahum qismain, sai ya kasa su kashe biyu, fi sulukihim, a cikin halin su. Fa minhum al munafiq, daga cikin mutane akwai wanda an munafiki, allazi yuzhiru al-islam, wanda yake bayyana da musulunci, bil lisani, ga harshe, wa yukhfil kufra wal fisq, yana ɓoye kafirci da fasikanci, fi qalbihi, a cikin zuciya ta. Wannan kashi ɗaya annan. Wa minhum al-mu'min al-khalis, wato akwai mumini daga cikin mutane kuma, fi imani, a cikin imanin shi, yuqaddimu Allah wa rasula, yana gabatar da Allah da manzo, ala shahawati nafsihi wa hawaha, akan sha'awoyin rayuwa ta da kuma son ranta. Fa ba da ta'ala bin naw'il awwal, sai Allah madaukakin sarki ya fara da nau'i na farko. Fa qala: wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم، فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Allahu akbar. Na'am. Wa minan nas man yu'jibuka qawluhu, Allah madaukakin sarki ya ce daga cikin mutane akwai wanda zancen shi yake baka mamaki, fil hayatid duniya, wato a cikin rayuwar duniya, iz yadda yi annahu mu'minun, domin yana da cewa shi mumini ne, wa annahu muhibbun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma cewa shi masoyin annabi ne, tsira da aminci Allah sabbata gare shi. Wala yujibuka fil akhirah, amma a lahira bai baka sha'awa, li mukhalafatihi li itiqadihi, domin ya saba makudurcin da a cikin rai ne. Wa yushhidullah, yana shaida ma Allah alama fi qalbihi, akan abin da ke cikin zuciya tai. Ay ya halifu billahi, yana rantsuwa da Allah, anna ma fi qalbihi muwafiqun li qawlihi, cewa abin da a cikin zuciya tai yayi daidai da abin da yake faɗa. Aw an yaqul, ko kuma yana cewa Allahu yashhad, Allah na shaida, anna ma fi qalbihi muwafiqun li qawli, cewa abin da a cikin zuciyata yayi daidai da abin da na faɗi. Wa huwa aladul kisam, alhali shi wato mai tsananin jayayya ne, a kuma mai tsananin adawa ne, wato kiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar wanda ake ce ma al-Akhnas bin Sharik, kana munafiqan, shi wannan Aknas ya kasance munafiki ne, hulul kalam, mai zaƙin magana, lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga Annabi tsira da aminci Allah subhanahu gare shi. Ya lufa annahu mu'minun bihi, yana rantsuwa cewa ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa muhibban lahu, kuma yana so ne. Fa yudni majlisa, sai ya zama ya kusanto majalisar Annabi. Fa akzabahu Allah fi dhalika, sai Allah madaukin sarki ya karyata shi a cikin wannan, ya ce ba haka nan ba ne.
Wa marra bi zar'in, wani lokaci kuma ya tashi ya baro annabi ya wuce da shikka ta mutane, wa humurin, da kuma wasu dabbobi na jakuna, libadil musulmi, na wasu musulmai. Fa araqahu, sai ya ƙone wato abubuwan shikka ɗin nan, ya sa musu wuta. Sannan wa qaraha, kuma ya soke su wa'annan dabbobi na jakuna, lailan, a cikin dare. Kama qala ta'ala, sai Allah manzarki ya ce, wa idza tawalla, kuma idan ya juya, ma'ana ya bar wurinka, sa'a fil ardi, sai ya tafiya a cikin ƙasa, la yufsida fiha, don ya banna a ciki, wa yulikal harsa wan nasal, yana halakar da shikka, wato amfanin gona, wan nasal, da kuma wato dabbobin da ya kashe cikin ɓannar da ya yi. Wallahu la yuhibbul fasad, kuma Allah madaukin sarki ba ya san ɓanna, ay la yarda bihi, ma'ana bai yadda da ɓanna ba. Wai za qila hu taqillah, idan aka ce mai ka ji tsoron Allah, fi fi'ilika, a cikin wannan aiki da kai, aka zato la izzatu, wato sai ji da kai ya ɗauke shi akan aikin da ya bil ism, da wannan zunubi, allazi amara bi taqwallahi fi, wanda aka ce mai ya ji tsoron Allah. Fa hasbuhu jahannam, Allah ya ce to wutar jahannama ko ta ishe shi. Wala bi isal mihad, kuma tir da shinhida wato ta zamo ita ce wutar jahannama. Thumma zakara ta'ala, sana Allah manzarki ya ambaci annau thani, nau'i na biyu, wa huwa al-mu'minu sadiqu fi imanihi, shine mumini wanda yake wato yayi gaskiya a cikin imani ne, iz yuwafiqu qawluhu ma fi qalbihi, domin zance ne yayi daidai da abin da a cikin zuciya ta. Faqal wa minan nas.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Wa minan nas, Allah ya ce daga cikin mutane akwai man yashri nafsahu, wanda yake sai da rayuwa ta ayyab zulha, yana ba da rayuwa ta, fi da'atillah, a cikin yin Allah da'a, ibtiga mardatillah, don ɗaya neman yarda Allah. A misal Suhaib, kamar irin Suhaibu, lamma azawul mushrikun, yayin da mushrikai suka cutar da shi, hajar ilal Madina, ya yi hijira zuwa Madina, wa taraka lahum malahu, kuma ya ban masu dukiya ta gaba ɗai. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai jin kai ne wato gabayi. Ayyusu arshadahum lima fi rida, yayin da ya shirya da su zuwa ga abin da yake akwai yadda ta a ciki. Waje allahum an-na'im ad-da'im, kuma ya sa musu ni'ima mai dogewa, jaza'an ala al-amal al-qalil al-munqadi, sakamakon aiki dan kaɗan mai yankewa. Ma'ana duk daɗewar da za a yi duniya aiki ne ɗan kaɗan, don ba a ko misalta shi da zama na lahira. Wala yukallafu nafsan, kuma Allah bai kallafa marai illa wus'aha, sai abin da wato take iya yi. Thumma jama'a ta'ala almuslimina almu'minina minhu almunafiqin, nan sai Allah madaukakin sarki ya haɗe musulmi mu'minai da munafikai, wa khadabahum bi sifatil iman, yayi magana da su da sifar imani, allati yad'unaha, wato yad'una, wadda suke da'awar cewa su musulmi ne. Faqala ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silm.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان فإن زللتم من إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Allahu akbar. Na'am. Allah madan sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, udkhulu fi silmi kafa, wato ku shiga a cikin musulunci wato gaba ɗaya gaba ɗaya, ai fi jami'i shari'i, a cikin dukkan shari'o'i ne, kada ya zanga wanda kuke cewa ba ku yi. Wala ta tabi kuduwati shaytan, wato kada ku bi hanyoyin shaytan, ay tazinuhu bit tafriq, kawacewa ta da rarraba ku. Nazala fi Abdullahi bin Salam, wannan ya sauka Abdullahi dan Salam ashabihi, da abokai ne, ba da Islam, bayan shiga musulunci. Lamma azama sabt, yayin da suka girmama ranar Asabar, karuhul ibil, Kuma suka ƙi raƙumai. Wasamaru ala ta'zimis sabt, suka doge akan girmama ranar Asabar, min tarkil amal fi, wato ta hanyar barin aiki a ciki. Wa fi dhalika mukhalafatan li shari'il Islam, a cikin wannan akwai saba ma shari'o'i na musulunci. Wala yasduqul iman, imani baya zama na gaskiya, illa bi ittiba'i jami'i shara'ihi, sai bayan an bi dukkan wato shari'o'in shi, a watar kuma siwaha, kuma ya zama an bar abin da ba su ba. A innahu, ai shi shaidan, lakum, gare ku, adu mubin, wato maƙiyi ne bayyananne, ai bayyanan adawatu, wanda a ƙiyayya ta a bayyane take. Fa in zalaltum, idan kuka karkata, ay miltum, kuka karkata, an dukuli fi jam'iyyatin, wato akan shiga wato duka a cikin musulunci, min ba'd ma ja'atkum al-bayyinat, bayan hujjoji bayyanannu sun zo maku, akan ala annahu haq, akan cewa shi gaskiya ne. Fa alamu, ku sani, anna Allaha azizun, lalle Allah mabuwayi ne, la yujizuhu shay, ba abin da ke buwaye shi, an intiqamihi minkum, daga yi mashi azaba daga cikin ku, hakimun, kuma mai hikima ne, fi sun'ihi, a cikin dukkan abin da ya aikata. Na'am. Hal yanzuruna.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل
من الغمام.
في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر.
Na'am.
وإلى الله ترجع الأمور.
Na'am. Allah madaukin sarki ya ce, ai ba su jiran komi a hal yanzuruna, ai ma yanzuruna, ba su jiran komi, illa an yatihumullah, face Allah madaukin sarki ya zo musu, ai amruhu. Nan mala ya ce ko umarnin Allah, ya ba da misali da cewa aw ya atiya amru rabbika, can wani wuri inda Allah ya ambaci ko wato umarnin ubangijin kai zo, aw azabu, ko azaba shi, aw huwa haqiqatan, ko kuma shi kan shi haƙiƙa ne, domin dama lamarin Allah madaukin sarki sai abin da ya tabbata makansa, ana cewa tauƙifi ne, wato ba a iya gane komi game da Allah sai abin da ya tabbata ya faɗa makansa ko manzo sa sallama ya faɗa mashi. Don haka a yada al'amari ne yake zuwa, shi kan shi yana iya zuwa, ya zuwan nan yake Allah madaukin sarki ɗaya sani, da yake ba a sanya da yake ba shi Allah madaukin sarki, haka nan sifa te ma ba a sanya da take ba. Abin da ake so kai imani, ya faɗi yana iya kaza, ka ce ka yadda. Ya abin ne yake ba wanda ya sani sai Allah madaukin sarki. To shi ne Allah madaukin sarki ya zo masu a fi zulalin min al-gamam, a cikin inuwoyi wato na giragizai, wal mala'ika, da mala'iku, wa qudiya al'amr, kuma aka hukunta al'amari, ko al'amari ya cika, ai tamma amru halakim, al'amarin halakar da su ya zo. Wa ila Allah turja'ul umur, kuma zuwa ga Allah ne wato ake mai da al'amura. A bil bina ila al-maf'ul, sai a ce wato ake mai da al'amura. Wa qura lil fa'ili, kuma ana karantawa sai a ce tarji'ul umur, wato kamar kenan al'umur nan su a fa'ili, ma'ana gare shi ne al'amura suke komawa, fil akhirah, a lahira, fa yujaziya, sai ya yi sakamako da abin da an sakamako. Na.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Na. Wa man azzama shay'an, duk wanda ya girmama abu, kharijan an shari'ar Islam, wanda yake wajen shari'o'in musulunci, faqad kafara, hakika ya kafirta. Shine Allah ya ce sal, ka tambaya, ayyuhal muslimi, ya kai wannan musulmi, bani Isra'ila, ka tambayi bani Isra'ila, da ta alama, don ka san ma asabahum, wanda ya same su, lamma baddalu ma anzalallahu alaihim, yayin da suka musanya abin da Allah ya sabka a gare su, wa azzamu ahwa'ahum, suka girmama son rayukansu. Allah ya ce kam atainahum, aya da yawa wato muka ba su, wato min ayatin bayyana, Na ayoyi bayyananu, ka falaqil bahr, kamar tsagewar teku ɗin nan, a gabansu suna kallo teku ta rabu biyu, aka yi hanya tsakiya, ruwa suka tashi tuli kamar babban dutse ko wani ɓangare, a ya zama suka shiga, Annabi Musa na gabansu, wato sadda Allah zai tserar da su ya kuma halakar da Fir'auna. Wa inzalil manni wassalwa, da kuma saukar da darba da tsuntsayen salwa da aka riƙa yi musu lokacin suna ana cikin ɗemuwa ɗin nan shekaru wajen 40. A fabaddaluha kufuran, suka musanya wannan ni'ima ta Allah kafirci. Fa kana jazaohum azaban shadida, sai ya zama sakamakon su ya zan azaba ce wato mai tsanani. Dalla alai, abin da ya nuni akan shi, Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallah, duk wanda ya musanya ni'imar Allah, ai ma an ama bihi alaihi min al-ayat, abin da Allah ya yi ni'ima a gare shi na ayoyi, la'annaha sababul hidaya, domin ayoyin su ne dalilan shari'a, min ba'd ma ja'atu, bayan sun zo mashi, kufuran, ya kafirce ya butulce, to fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin azaba ne wato lahu a gare shi. Allah ya kare. Zuyina lillazina kafaru.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا والآخرة زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allahu akbar. Zuyina allazina kafaru, an kawace mu wanda suka kafirta, ai wato ga idanunsu an kyautace musu duniya, an sa musu santa, fi qulubihim, a cikin zukatansu, alhayatu duniya, wato rayuwa ta duniya, bitamuhi wa ahibbuha, aka nuna musu ita kuma suka sota. Wahum yaskaruna min alladhina amanu, alhali suna izgili ga wanda na yi imani, li faqarihim, don sun ga wanda na yi imani suna cikin talauci, ka Bilal, kamar Bilal, wa Suhaib, da Suhaib, ay yasazuuna bihim, suna izgili gare su, wa yata'aluna alaihim bil mal, suna nuna su an manya, su an madaukaka don dukiya da Allah ya ba su. To Allah ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, wayanda suka kiyaye ba su shirka da Allah ba, to suna saman su ranar alkiyama, ma'ana su a da daraja, su a cikin ni'ima a ranar alkiyama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana azurta wato wanda ya so ba tare da wato lissafa ba. Rizqan wasi'a fi duniya, arziki mai yalwa a nan duniya, bi an yumlikal maskur minhum amwal sakirin, ta hanyar ya mallaka ma wayanda aka yi ma izgili dukiyoyin masu izgili, wa riqabihim, da wuyoyinsu. A yi yaƙi, a yi jihadi, ya zama yanzu masu izgilin sun dawo su abbayi, an kama su, wato sun zama bayi, wato a cikin yaƙi da an kai, Allah ya ba da nasara ga mu'minai. A fil akhirah, ko kuma lahira, fa yadkhulul mashur minhum aljanna, sai Allah ya shigar da wayanda ake mai izgili din a aljanna, wasakirina annar, masu izgilin su kuma a nan duniya, can lahira sai a shigar da su wuta. Kaga iyaka kaskanci annan. Wannan yan aljanna sun samu mulki mai girma, su kuma sun shiga walakancin da babu irin shi. Allah ya kare mu.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه.
لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allahu akbar. Na'am. ذكر فيما يأتي أصل الناس بالنسبة للعقيدة الإسلامية. Cikin abin da zai zo an ambaci asalin mutane dangane da ƙudurci na musulunci. Faƙa Allah ta'ala, sai Allah man sarki ya ce, kanan nasu ummatan wahida, mutane can farkon lokaci sun kasance al'umma ce guda, muttafaqina alal haq, suna masu haɗuwa akan gaskiya, milladun Adam, tun daga annabi Adam. A wani wuri an ce ƙarni 10 duk ana tafiya lahiya lau. Tun maktalafu, sannan suka yi saɓani, bi ana amana ba'aduhum, sashen suna yi imani, wa kafara ba'd, sashen su kuma suka kafirce. Fa ba'asallahu nabiyyin, sai Allah ya aiko annabawa ilayhim zuwa gare su, mubashirina, suna masu bishara, man amana bil janna, wanda ya imani ana mai bishara da aljanna, wa munzirin, kuma suna masu gargaɗi, man kafara bin nar, wanda ya kafirce ana mai gargaɗi da wuta. Wa anzala ma'ahumul kitab, kuma Allah madaukin sarki ya sabka da littafai a wato tare da su manzanin nan, wa mai ma'ana al-kutub ay al-jinsiyya, wa anna al-aqida fi jami'il kutub wahida, kuma wato ƙudurci na tauhidi guda ne a cikin dukkan littafan nan, shine la ilaha illallah, ma'ana ba an bauta da gaskiya sai Allah. Allah bai yarda haɗa shi da wani ba, wato tun farko har ƙarshe. Don haka aƙidar tauhidi guda ce. Shine aka sabka da littafai zuwa gare su da gaskiya, liya kuma bainan nas, don Allah madaukin sarki ya hukunci tsakanin mutane al-mukhtalifina, wanda suka yi saɓani, liyarju ila al-haq, don su dawo ga gaskiya, wa yatrukul khilaf bainahum, idan sun ba wannan saban da tsakanin su, fi maktalafu bi, cikin abin da suka yi saɓani a cikin sa, min addini, na addini. Wa maktalafu fi, ai ba su yi saɓani ba, ko ba wanda suka yi saɓani, illa allazina utuhu, sai wa'anda an ka ba shi tun farko a alkitab, littafi. Fa amana ba'dum bihi, wasu suka yi imani da shi, wa kafara ba'd, sashi kuma na kafirce. Min ba'd ma ja'atuhum bayyina, bayan hujjoji bayananu sun zo musu, ala tauhid, wato akan ta Allah madaukin sarki. Wa maktalafa fihi min ba'd ma ja'atuhum bayyinatu bagayan bainahum, wato illa alladhina utu, ma'ana abin da aka nuni ba wani ne ya saɓani a cikinsa bayan hujjoji bayani sun zo musu, sai wa'annan da an ka ba littafin, bagayan bainahum, wato don zalunci a tsakaninsu. Fa hadallahu alladhina amanu limaktalafu fihi min alhaqqi bi izni, sai Allah madaukin sarki ya shirya da wanda suka yi imani ga abin da suka yi saɓani cikin shi, wato na gaskiya, da izini ne, ai ma'ana da nufin shi. Wallahi hadi man yasha, Allah yana shirya da wanda ya so, hidayatahu, shiryar da shi, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Ai ita ce tariqul haq alladhi yuzilul khilaf, wadda take gusar da saɓani bayna al haq, tsakanin wato ma'abuta gaskiya. Na'am. Am
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah akbar. Na'am. Walamma kana al-islamu dinul haq, yayin da musulunci ya kasance addini na gaskiya, la yuhdau a mu'taniqihi bid-da'awa al-kaziba, wato ba a yaudarar waɗanda suka riƙi musulunci da da'awa ta ƙarya. Fa innahu bayyana min awwal am, sai Allah madaukin sarki ya bayyana tun farko, annahu kulfa, cewa lalle Wato kallafawa ce, wa taklifin kuma wato aza wani nauyi ne, a wasu idarin lil qiyam bi hamlil mashaqqat, da kuma cewa a yi shiri domin ɗaukar abubuwan wahala, wa tasfiyatin nufus, da kuma tsarkake rayuka, kama a yusfi az-zahab bin nar, kamar yadda ake tsarkake zinari da wuta, wasabki, da kuma bugawa da aka yi. Qala Allah ta'ala, sai Allah manzarki ya ce, am hasibtum, ko kun yi zaton, an tadkhulul jannata, cewa ku shiga aljanna, walamma ya'tukum mathal ladina khalaw min qablikum, wato alhali irin abin da ya zo ma waɗanda suka shuɗe gabaninku bai zo muku ba, min almu'mini, na mu'minai, min almihan, wato na jarabawoyi, fatasbiru, ya zan kun yi haƙuri, kama sabaru, kamar yadda suka yi haƙuri. Ai ma kana yan bagi lakum, ai ba ya kamata gare ku, an tasabu hazal husban, ku yi irin wannan zato. A walamma hasabtu walima hasabtumu, kuma dan me kuka yi irin wannan zato? Wal gardu min haza at-tawbih, wato dalilin wannan zargi, tashji'ihim, ƙarfafa su, ala sabr, akan hankuri, wa hasum alai, da kuma zaburar da su akan shi. A su wayanda suka wuce ɗin nan, sai Allah maɗaukaki ya ce masadhumul ba'sa, wato talauci mai tsanani ya same su, sun yi zama ba su da hali, kai ma abin da za a ci wato yana wuya. Duk an yi wannan jarabawa, har shi annabin sallallahu da kuma sahabbai manya tare da shi sun taɓa hitowa ba abin da ya kai da su sai jin yunwa. Haka suka haɗu da juna kuma wato bayan sun ƙosha, annabi sallallahu alaihi yake cewa sai Allah ya tambaye su akan wannan ni'ima, wato ta samun abin da sun kaci. Ashe duk an yi zama cikin wannan wadarra da kuma rashin lafiya, sannan kuma wa zulzulu, an girgiza su da jarabawoyi kala-kala, hatta ya ƙulu a rasul, hatta ya ƙulu rasul, har shi manzo ya ce, wallazina amanu ma'a, da wayanda wato suka yi imani tare da shi, mata nasrullah, yaushe ne wato a nasarar Allah za ta zo, allazi wa'adna, wadda ya muna alƙawali. Fa ujibu min qibalillah, sai a karɓa musu ɓangaren Allah madaukin sarki cewa ala inna nasrullahi qarib, lalle ku saurara, a taimakon Allah kusa yake, ai yana kusa. Ai fasbiru, ku yi haƙuri, kama sabaru, kamar da su waɗanda suka gabata wato suka yi haƙuri, tasfaru, sai ku rabbanta. Wa fi ishatu ila anna al-murad bil qurb al qurb zamani, na akwai nuni akan cewa abin da aka nuni da kusanci dinga wato kusanci a na lokaci. Na.
يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم فللوالدين، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allahu akbar. To da yake duk da alamun ya karanta, a nan ya kamata mu tsaya kamin lokacin ya yi duk bayanin da za a yi ya zama sai a yi zuwa cikin lokaci. Insha Allah a nan za mu tsaya, sai kuma Allah maɗaukin sarki ya kai mu wata shekara in akwai yawancin rai, in kuma mu wuce sai wasu sai aiwatar insha Allah. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓar muna abin da muka yi, ya ba mu lada a cikin abubuwan da muka yi daidai, wanda kuma muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki ya yafe muna. Insha Allah nan aya ta 215 a bakin nan aka tsaya insha Allah. Idan Allah ya kai mu ita za a tashi. A